Yar halak ki bar goranta min. Ki taho yar halak ki bar muzanta ni. Ki bar kau da kai ki ɗan sassauta min, sai ki bar yin fishi ki ɗan rangwanta min. Roƙo na da ke kice Allah amin, in na aure ki babu mai goranta min. Zuman nan ta ragaya ɗan ɗebo min, sha dan kera dukkan mai in min.
Kai jaye ka ban wuri bana son ka, ni da ƙawata mun kaje ofis ɗinka, wai har ni ka ce wa in saurare ka, yanzu ko ka gana haɗe na zuke ka, shi ne ka lallaɓo ka zo don so ka, ni ma ɗan jira ni zan kirawo ka.
To ai ni Jamilu komai ban cewa, tunda akan ƙaunar ki na zama towawa, nai laifi amma ki zama to yafewa, ki ko nai auren mu mai ta mai dawa, komai ya huce sai dai jajantawa, in dai kin fushi ki zama to hucewa.
Kai ni Saliha fa ka ban mamaki, duk an sanni kan yawan halin kirki, amma dan kawai ka ɗora min haƙƙi, to yanzu wai da ma kake daɗin baki, ai ni ba ni san yawan ciwon baki, da dai za ka bar ni zai fi min sauƙi.
Alkhairin kare ba a kaiwa kura, mai ilimin abin ake kaiwa gyara. Ni yau ai gurin ki ne na yo kaura, sai kin ce da ni ta wajen mi hira. Ya ke Saliha da ke za mi gyara, mai kirki ake kusanta don hira.
Na ce kai na ce da kai ba na zance, har sai ya zamo maza na tantance, hujja ta kwa ba na jin daɗin zance, akwai lokacin da zan hankali kwance, dan laifin da kai yi mun sai na huce, kuma duk kalmomin ka sai na tantance.
To Saliha wanda kike so in baki, domin na ga kin gama kin kanki. To Saliha wanda kike so in baki, domin dai in samu tsantsar yardarki. Ni dai zahiri ina tsantsar sanki.
Sai na yi shawara sannan zan karɓe ka, kuma sai na ji dukkanin hujjojinka, ban 'yan kwanaki zan ɗan saurare ka.
A Jamilu.
Ya Hamza, wai tunanin me kake ne haka?